Sumayya, Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Ƙaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake ƙaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya.
Menene? Ko ita ce Sumayya? Ita ce, mu gudu.
Sumayya, Sumayya. Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya.
Sumayya, me yasa kika fito bayan na ce miki duk abin da kike so ki faɗa min zan miki shi? Me yasa kika kasa haƙura kika bar gida?
Sadiya, rayuwata tana cikin kunci. Na zama abin gudu, abin tsoro, kamar dodanniya. Kowa gudu na yake. Me yasa ba zan mutu ban huta? Ya Allah, ka ɗora na koma gare ka.
Rayuwarki ba za ta zo ƙarshe ba, domin Allah da ya sa miki wannan ciwon yana sane da ke. Kuma ya kamata ki sani duk wani mutum a duniyar nan kowa da ƙaddarar da Allah yake saukar masa da shi. Addu'a kawai ya kamata mu roƙi Allah. Sannan wannan zancen mutuwan da kike yi ki daina shi domin Allah baya so kuma yana fushi da mai furta ta.
Na gode, Sadiya.
Daga gidanku nake aka ce min kin fito siyan wake. Yanzu ki kawo ni in je in siyo miki ke ki koma gida.
Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba.
Sumayya, ce ko kin gani ko? Sai da na gaya miki kar ki fita. Kar ki fita, na tabbatar idan kika fita akwai matsalar da za ta biyo baya. Tunda kika fita hankali na bai kwanta ba, ina nan ina faman tunani a cikin raina.
Sumayya ce.
Ki haƙuri, share hawayenki.
Umma, me yasa za ki ce in share hawaye na? Ko da na share kin san za su sake zubowa. Kuka ya zame min abokin rayuwa. Sannan kunci da takaici shine makusanta na. Umma, kullum zuciyata ta fasa take kamar za ta fashe. Me yasa haka?
Ki haƙuri, Sumayya.
Me yasa haka ya faru da ni?
Ki haƙuri. Ki sa zuciyarki ruwan sanyi. Babu wani abu da yake da wani sai ikon Allah. Ki haƙuri, kin ji ko?
Ba komai, Umma. Insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Kamar yaya? Me kike faɗa ne, Sumayya?
Ki haƙuri, Umma. Na san abin da zan faɗa. Ba ki ji daɗin shi ba.
Ina jin ki.
Ina tunanin kawai tara kayana zan yi na bar garin nan.
Haba Sumayya. Kamar ya ki tara kaya ki bar garin nan. Kin san ke kaɗai nake da ita. Idan kika tattara kaya kika bar garin nan ki koma ina? Kuma ni kuma ki bar ni dawa. Haƙuri dai za mu yi. Ki yi haƙuri ki zauna. Mu sa ikon Allah idanu mu ga abin da Allah zai yi da mu. Ki haƙuri.
Sumayya ce.
Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ah, Sadiya? Sannu. Yanzu yawwa, ya gidan? Ya umma take? To madalla, mun fa gode.
Amin amin, ni bari koma.
To shikenan, Allah saka da alkhairi. Ki gaida umma take ko?
Rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Sumayya ce.
Ina cikin damuwa ko da yadda kike tunani. Sadiya ma kullum a cikin damuwa take. An yi magani, an yi magani, amma abin ya gagara. Malam, ka taimaka mini.
Hajiya, karki damu. Ni Malam Modibo na yi miki alkawarin za ta samu sauƙi. Amma me ne matsala?
Sumayya ta haɗu da matsala aljanu ne. Malam, an je gurin malamai kala-kala ba samu waraka ba. Amma ta sanadinka muke fatan samun waraka kamar yadda kai mana alƙawari.
Hajiya, karki.
A gaskiya ina jin tsoron al'amarin kunnan ke da Sumayya.
Ba zai taɓa yiwuwa ina ji ina gani ba in zuba miki ido ba in rasa ki. Domin ni rayuwarki ta fi min muhimmanci fiye da tasu.
Umma, ai babu wani mutumin da yake so ya ɗora wa kansa matsala. Kowa yana so ya zama a cikin jin daɗin rayuwa. Amma hakan ba zai yiwu ba saboda dole sai Allah ya jarabce ka. Kuma duk mutumin da ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi.
Ke kaɗai ce kika fi kowa sanin Allah? Ko ke kaɗai kika fi kowa taimako? Ki sani fa masifa ba ta da iyaka. Idan har ta zo, babu wanda ba za ta shafa ba. Saboda haka na ce miki, ki yi haƙuri da maganar taimakon yarinyar nan. Yarinyar da kowa baya kula ta sai ke kaɗai. Kin ƙi amincewa da magana ta? To ki sani fa, ni ma kaina na fi son kaina fiye da ke.
To amma wannan babu wanda ya sai kauce wa ƙaddara. Ba ki san me zai same ni gobe ba. To ni da ke babu wanda ya san me goben ta zo ko me goben za ta zo. Yanzu inda a ce ni ce a wannan halin, ya za ki ji? Wani irin farin ciki za ki yi idan aka ce an samu ko da mutum ɗaya ne da yake kula ni? To irin farin cikin da za ki yi shi mahaifiyar Sumayya take ji a ranta yanzun nan. Ina so ki fahimci ke ma uwa ce, kuma hakan zai iya faruwa a kaina. Sannan shi wannan rayuwar kamar tsinken agogo ne. Hannun gaba yana komawa baya, na baya kuma ya koma gaba. Amma don Allah ki yi haƙuri idan akwai wata magana da na faɗa a cikin bayanin nan da ya ɓata miki rai, domin ke kike da haƙƙin biyayya a kaina.
Sadiya, na gode Allah da ya bani ke a matsayin ɗa. Allah ya miki albarka. Kuma na ɗauki nasihar da kika yi. Ki je ki ci gaba da taimakonta. Allah ya taimaka miki ya baki sa'a kin ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sumayya.
Malam, lafiya?
Ban taɓa ganin ja'irin aljani irin wannan ba.
To shi kenan ba zai rabu da ita ba kenan?
Ƙarya yake. Na sha gaban shi. Ni Malam Modibo mai abin mamaki. Sun gudu sun bar ni. Karki damu. Kwantar da hankalinki. Ni Malam Modibo zan cire mata shi, insha Allah. Aljanin ne guduwa yake. Ya san karan ba daɗi. Don haka abin da za a yi, zan koma gida Maiduguri. Zan sake wani shirye-shiryen nan da kwana 7 zan dawo. Kwantar da hankalinki. Kuma can ma ba zama za mu yi ba. Za mu ta yin abin da muna ya ƙasa. Amin hajiya.
Na gode malam.
Ba komai.
To, Malama, da kai da Malam Haruna dai ga alama ku ne jagora ko?
Allah baka nasara.
Akwai wani abu ne?
To, Malam Haruna, a cika mishi suka mai gari bayani.
Allah ya taimake ka.
Muna cikin matsala.
To.
Bai kamata a ce muna cikin garin nan abin da ya kamata a ce za mu iya maganinsa, amma mu zuba ido na mai ƙarfin kowa ba tare mu magance shi ba.
Malam Haruna, wannan duk abin da kake yi zagaye-zagaye kake. Idan akwai wata magana muhimmiya ka fito kai min bayani.
Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ai wannan ba wata magana ce wanda za a tsaya ana kumbiya kumbiya a kanta ba. Akan wannan yarinyar Sumayya ne.
To, haka yaya.
Allah ya taimake ka. Wannan yarinya Sumayya kowa ya sani a nan wajen. Dan Allah ya taimake ka, in ma maganar nan ba ta zo wajen ka ba. Duk wanda ya aure ta baya kwana sai ya mutu. Malaman da suka jikata akan nema wannan baiwar Allah wannan yarinya magani ba za su lissafu ba. Allah ya taimake ka, abin ne kullun ƙara yawa yake. Shi sa muka zo a taimaka, Allah ya taimake ka, a san me za a yi akai. Kamata yi ko da a ce ma a sallame ta ma daga garin, Allah ya taimake ka.
To ku nitsu, shugabanmu ne fa, kuma iya ƙoƙari yana yi, kuma adali ne. Dukkan irin abin da zai zo ya da mutanen garin nan yana yi. Saboda haka duk abin da ya kamata a faɗa a faɗe shi dalla-dalla domin samun galabar al'amarin.
Kuma liman ai ya riga ya yanke hukunci tunda ya ce ba za su yarda ba. Ai kaga ba ni ne kenan ake so in yi wani abu. Ya riga ya zo da matsala kuma ya zo da maganinta, ya ce ga matsala amma su ba za su yarda ba. To in ba za ku yarda ba ya za ku yi?
Allah ya taimake ka. Ai haƙuri. Magana ce ta zo a haka, abin ne yayi yawa ne, Allah ya taimake ka. Ai haƙuri.
Malam Haruna.
Allah ya taimake ka.
Duk wannan abin da yake faruwa a gari na san shi. Na san ma ƙari wanda ku ba ku sani ba.
Na'am.
Tunda abin da zai zo nan ba lallai ya zo kunnen ku.
Gaskiya ne.
To amma dalili biyu ne yasa na ƙyale. Na farko dai muna ba da lokaci tunda ana yi mata magani. Mu ga cewa in Allah ya taimaka magani ya yi tasiri, wannan abu ya wuce. Dalili na biyu kuma da muka saurara ɗin shine mu ga damuwar ku ku da abin ya shafa. To yanzu kun damun tun daga shi kun zo.
Gaskiya.
To babu wani abu yanzu tun da kun zo nan, Allah ya yarda za mu nemi taimakon Allah kuma za mu san hanyar da za mu bi a yi maganin abu. To amma gargaɗi. Wannan maganar da ka faɗa a nan tana yiwa can ma dandali haka kuke yi. Idan kuka yi tunanin za ku ɗau mataki da kanku, za ku ɗau doka a hannu, to ni kuma zan je. Duk sanda na gaba suka zo suka ce me yasa aka yi haka, sai in musu bayanin cewar ku ne kuka ɗauki doka a hannu, in so kuma hukuma ya kaga za ta iya hukunta ku.
Kwarai ku, gaskiya ne yalla.
To yanzu tunda an zo nan magana ta tsaya a nan. Ni zan yi tunanin hanyar da za a bi a magance abin, amma kar a je dandali ana ta shaci faɗi da faɗin abubuwan da ba su da kyau.
Allah ya taimake ka. Allah ya hakan ba ta faru.
Ko kuma sai a taimaka mana da ƙarin addu'a.
Insha Allah duk iyakacin ƙoƙari yalla bai muna yi don saboda na ga cewa garin nan namu ya zauna lafiya da kuma ainihin su mutanen garin.
To ku je ku koma gefe ɗaya ku zauna, zan kira ku in gaya muku matakan da na ɗauka.
Allah ba ka nasara.
Ko akwai mai wata magana?
Babu yalla bai.
To Malam Haruna zan kira ku insha Allah. Eh.
Sumayya ce.
Salamu alaikum. Ina mutanen gidan suke ne? Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Komai na duniya shi ɗan
Bayan Allah, lafiya za ku shigo mana gida haka kai tsaye?
Ba kai tsaye muka shigo gida ba, sai da aka yi sallama sannan muka shigo gidan. Sannan kuma kun fi mu sanin abin da ke tafi da mu. Saboda ba zai yiwu ba, saboda lalurar aiki zama cewa mutanen gari suna cutuwa. Muna da ke ga wakilai daga mai gari ya tura mu zo mu sanar da ke cewa ta ba mana gari, idan kuma kiwa kya ga za ki bi ta to ki bi ta.
Mun bar ku lafiya.
Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya.
Amma lokacin da na ce miki zan bar garin nan baki yadda ba.
Gani kike kamar ba na son zama tare da ke ne. Ba na son dole za a zo wannan gaba. Don ba zai yi al'umma suna gani suna rasa rayukansu kuma ina tare da su a ce za su bar ni in zauna a cikinsu ba. Da al'ummar da suka yi haka, kin san ba su san ciwon kansu ba.
Sumayya, kina ji? Ki haƙuri don Allah. Kin ga wannan malamin, sabon malamin nan da muka kawo ya ce zai zo da maganin da zai kora aljanun nan daga cikinki. Don Allah Sumayya, ki haƙuri mu ɗan ƙara ba shi dama. Ki haƙuri.
Umma, kar ki damu. Umma, na san na riga da na zama annoba a cikin al'umma. Babu yadda za a yi. Malamin ma ba dawowa zai yi ba. Ba sani ko shi ma ya mutu.
Kar ƙara faɗar haka. Sumayya, ba duniya za ki shiga ba. Dan na yarda da ke, kawai abin da nake so da ke ki tafi garin mu ɗan tsinke wajen dangi na. Ki haƙuri.
Umma, ɗan tsinke nan kusa ne. Duk abin da yake faruwa a nan, Umma, zai faru a ɗan tsinke. Saboda haka Umma, ki bar ni kawai na je garin da zan nisanci nan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ni rayuwata ta zama tamkar mafarki kenan. Mahaifinki ya mutu ya bar mu. Gashi ke kuma yanzu za ki tafi ki bar ni. Wato ni shikenan babu wanda zan gani in ji daɗi kenan a rayuwata. Ya Allah, ya Ubangijin sammai da ƙasa, ya Ubangijin al'arshi, ya Ubangijin annabawa da manzanni, ya Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai ka ɗora mana wannan musiba, Allah kai mana maganinta. Allah ba mu da kowa sai kai ya Allah, Allah kai ne madogaranmu. Gare ka muka fito, kuma gare ka za mu koma.
Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Sumayya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.